Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Suraju Ali FKD, gani ga producer na shirin namu mai farin jini, wato A Wani Gari. Ni ne daraktan kuma sannan ni ne marubucin. Muna ba ku haƙuri masoya masu bibiyan mu ta YouTube da kuma na gida wanda ba sa shiga YouTube. Game da fim ɗinmu na biyar ɗin nan, za ku ga mun ɗan samu matsala a sakamakon ranar da za mu ɗora muku shi ba ta samu ba. Sannan kuma akwai matsaltsalu da muka samu na na'ura. To shine muke mai baku haƙuri da akan abin da za ku gani a cikin fim ɗin nan, za ku ga ba daidai ba. Muna mai baku haƙuri na cewa in Allah ya yarda a na shida za mu yi ƙoƙari mu ga mun gyara. Assalamu alaikum.
Inna lillahi, hanya kada ka yi da
Subhana ya Allah, ka ji irin masifar da kake nema ka jefa.
DJ, mu je, DJ.
Wanne DJ me za ka Za ka taza min ƙwaƙwalwa a aikin banza.
Mu je, DJ. Illallah.
Khadija! Oh, Khadija! Khadija! Allah sarki Khadija, da na san haka za ta faru, da na karɓe miki. Gara ba a ce ni ba ya buge. Rashin Khadija gare ni babbar asara ce. Khadija! A ina zan ganki ne Khadija, domin idanuwa na su daina zub da hawaye? Rashin ganin ki a kusa da ni ya sa na daina ganin komai daidai. In babu ke babu ni, masoyiya ta Khadija.
Yare na yi sana'a sana'a. Yau Alhaji ka dawo kenan. Ai yanzu na je na zuba ruwan. Dama ina ta tunanin yadda za a yi.
A canji ga 1000.
Ranka ya daɗe, ai ni ba ni da canji, kuma 200 ne kuɗin ruwan ai.
To ka bari na fito sai a baka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wa inna ilaihi raji'una. Wai dan Allah da wa mutane ƙasa suke so mu ci a garin nan ne. Kenan duk sana'ar da ka kama yi kenan mutane kwamuhe ka suke yi. Ba imani, ya za a ci gaba a ƙasa? Ritirin nan da nake da wannan ƙarfin ko ya kanni ko in karhi. Allah rayuwata. Kai, ya kamata in tsaya in huta ba a gurin nan ba. Wallahi huta zan yi. Ai an buga aiki ai. Kai. Ya lissafa an gani nawa ba. Wancan Alhaji Tanko ma bai bani kuɗi na ba ma. Alhaji Mati ya ce wai gobe da yamma in koma. Ikon Allah. Allah mai iko. Da ₦5 tana mun wahala. Gida na haya kwana babu girki. Allah sarki. Sai Siraja FKG ne zai yake taimaka min da garin kwaki, amma yanzu ka ganni da kusan jaka 7.5. Lallai garuwa ta yi, kuma wallahi yanzu zan ƙara dagewa a harkar garuwa. Kuma Allah nake gaya maka, zan gaya wa ɗan Mati, Allah ya ma ya nemi jarkar ruwan nan. Kai ina Allah kuwa, ah, kai ka duba kuɗi haka.
Salamu alaikum, sunana Malam Ismaila, mai ba da maganin gargajiya. Muna ba da maganin gargajiya kamar game da mata waɗanda aljani ya hana su aure ko haihuwa, ko waɗanda mayu suka kama, ko wani sihiri, ko kuma a haifi yaro yana ƙanƙancewa, ko kamar ciwon ciki wanda ya shafi na ɓangaren aljanu, ko kamar ƙabar ciki ko sanyi, ko kuma kamar waɗanda ta kasance lalura ce dai an kasa gane meye makamata. To insha Allahu idan kuka tuntuɓe mu, in Allah da za ku sami biyan buƙata da izinin Allah. Game da kamar wayanda mayun suka kama, ya kasu kashi daban-daban. Wani ajiya ce, wani aljani za a ɗora masa, wani kuma kawai kurwa za a sa masa ya ringa ramewa, wani kuma in ya fita neman kuɗi ta kasance idan ya fita kuma sai lalura ta same, sai ya dawo gida sai ya samu sauƙi. Idan an yi an yi an kasa ganin warakar abin, insha Allah in aka tuntube mu, in Allah da ba mu ne masu yi ba, Allah ne mai yi, shi za mu gaya, shi ne mai amsa. Nan ma again, nan ma akwai kamar waɗanda za su samu ciki ya zube ko ya lalace, ko mace ta yi mafarkin iska, ko kuma ta yi mafarkin yaro ko ruwa, ko mafarkin raƙumi. Wasu suna alaƙanta shi da kamar iska. To ana samun wannan iska tana iya haifar da wannan abu. Ana samun mayu suna iya goyawa da hakan domin su cutar da mutum. To insha Allahu ga duk wanda ya ji in yana da wata matsala game da irin wannan ko wani nasa, insha Allahu in aka tuntuɓe mu da izinin Allah za a samu. Masu neman mu za su iya zuwa Yaura gidan liman, ko kuma su je Kwanar Sumaila, rumfar Ɗan Ladiyo mai shayi, ko su tuntuɓe mu a nambar waya kamar haka.
Lafiya.
Ya aiki?
Alhamdulillah. Yaran da suka yi ma rashin mutunci na kama suna can a ofis ba ci ba sha.
To kai daidai, kai daidai. Yanzu abin da za ka yi mun ƙoƙari shine duk wata ƙofa da kake tunanin za su sha iska, to kai ƙoƙari ka toshe, ka toshe ta. Sakamakon so nake su tabbatar da wa suka taba.
Shikenan honorable, kuma dama ba su da iyaye, haka suke yawon banza a gari.
Ka kyauta, aikin ku yana yin kyau. Domin muna jin daɗin aikin ku, sai da ku muke samun dama mu yawon mu, mu warkaje mu mai da ya kamata. Kar ka damu. Yanzu bari ka ga yadda za a yi.
Saboda yan abu na yanzu ga wannan, ga wannan eh.
Kai, a gaskiya zan sa ɗan matan nan ya ajiye min kurata tunda baya son biya na. Ka duba ɗan matan nan ya zo min a wannan, na ji tausayinsa da dogon gemu sai.
Aikin banza, wai ya ji na rage masa kuɗi har da ɗauka da gaggawa.
Bai san na fi son kuɗi ba. Yawwa, kai, bari ma na ga kuɗin na hannuwa ne suka ɗan rage. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Nawa ma na faɗa? Bakwai, takwas, tara. Kai, ni kaga abun nan ma na kasa lissafa shi. Kai almajiri, amma ka fiye na ci. Yanzu kuɗaɗen da nake ƙirgawa ma sai ka yi musu zaman bara? Kai, tashi ka bani wuri. Kai, ba don lalacewa irin ta iyaye ba, yaushe za a kawo wannan yaro ƙarami makarantar allo? Yau ba zan ɓadda ko sisi ba, ba an tahin je gida, yau sai dai su ciyar da ni. Kai, karfan barbaɗar da wasu.
Sai honorable. Ka huta, honorable.
Ina ji da kai, ƙaura.
Allah ya biya.
Muke ƙaura. Samu wuri ka zauna, ƙaura.
Allah ya biya.
Ai da irin ka muke zama a garin nan lafiya.
Allah ya biya, honorable.
Yanzu ma nake ganin ka da mutumin.
Sa amma shi kaɗa suna asharar kuɗi. Yaushe zan yadda in zo in shaida canuna ya shigo cikin gari in ce zan yi irin wannan? Wannan da hatiri ya buga in ya faɗo ma shi kenan, babu labarin ka ko kaɗan. Can ba zan iya yadda in yi irin wannan abu ba.
Na ji daɗin zuwanka, kuma abin da kuka yi wancan karan a wajen zaɓe ba ƙaramin jin daɗi ne ba. Yanzu ya za a yi a ninka abin da aka yi wannan karan? Sakamakon fa wannan karan fa akwai turka-turka sama da abin da ya faru wancan, saboda a shirye suke da mu.
Ku ne masu zuwa ku ne mana sace-sace ko? Ko ya neman yaranmu domin kidnappers.
Honorable kenan. Eh, ka manta wancan karan ai mun maka aiki, amma kana cin zaɓe shaf kawai sai ka manta da mu.
A rafi ƙarya kike yi. Ni ina na shigo birni ne ina neman wata yayata Muhammadu. A nan cikin gari ina binciken inda zan ganta.
Sannan kuma akwai yara na guda uku. Gwamnati ta zo ta kama su. Har yanzu ma suna can musu fito ba.
To kai, na yi magana ɗan lafiya turo su tun wancan lokacin, ko ba a ƙara tuna min maganar ba.
Dama kai ne ɗan uwan wanda ya fashi jiya ko? To ba zan sauka ba sai ka ban wani abu.
Ka ga ƙaura, ina tabbatar maka da cewar in har kuka ninka abin da kuka yi a wancan zaɓe da ya gabata, to ina tabbatar ma ni zan yi tsayin daka a baka sarkin dawar garin nan.
Aradu, kin ga ba ni da ko shishi, ₦50 ɗin nan ita kaɗai na taho da ita, ba na samu da mai.
Kataran banza mara amfani.
To, shegiya ka komai ka jo birni sai ta cuce ka.
Ka ga honorable. Ni ba wannan sabgar ba zan yi ta ba. Yawwa. Kawai ƙwara ma ka kira 'yan jagaliya su zo su yi maka aikin nan. Kawai ƙwara ni da biya rana mu je dawa shine mafi sauƙi. Ka kamata biya.
Kaga, zo ka ji ƙaura, zo ka ji, zo ka ji, ungo ɗan wannan, zo nan, ungo nan, ungo nan ƙaura.
Ai shine yanzu honorable, yanzu na ji bayani. Amma kuma da ka bar komai a rufe.
To ai da man ƙaura, ai ku kuke ta abun nan.
Har ka damu honorable, yanzu ba za a buga aiki.
Yawwa, a ninka abin da aka yi baya, a ninka.
Kawai ka je ka samu
Su baran damun nan su me duk a nemo su.
Kar ka damu.
Yawwa.
Duk komai yana tare, kawai ka je ka nemi kujerar ko katifa ta matarka, kawai ka kwanciyar ka.
Shi yasa nake son aiki da ku ƙaura.
An riga an buge aiki.
Ina son ya iska ku ba za a yi komai ba yan nan yaga muku.
Ku ja mu muje.
A wani gari, a wani gari, a wani gari, ku ja mu muje.
Ba ka da wani aiki da kai ta yin TikTok, ko kunya ma ba ka ji, kai ta raye haka.
Salamu alaikum.
A'a, mu alaikum salam. A'a.
Malam Bauchi, Malam Bauchi.
Taska, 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 uwan labarai.
To ai kai baka waye bane. Da a ce ka san meye TikTok, da ba za ka ce haka ba shi isa.
Gaya ma wata magana ne.
Eh ma.
Amma kuma mutane suna ɗauka ta munafiki. Ni kuma ina yi ne sabida Allah, sabida ba na so in ji ana maganar wani.
Allah ya sauwaƙe, in dai haka wayewa take, ka riga yin TikTok abin da zai hana ka sallah a kan lokaci.
Faɗa mun, domin ni yanzu kaga magani nake yaga. In raina ya ɓaci yanzu wannan maganin sai ya bushe a hannuna.
Allah ya hire ka.
Oh, wannan ya ɓata min aiki. Bari in canza waje in sake wani.
Allah ya tsare.
Da yake faruwa shine ƙaura na gani da wata sharɓeɓiyar wuƙa iya neman ka ruwa a jallo sai ya ɗauki rayuwarka.
Ma'am Bala, waye ƙaura kuma a cikin garin nan? Ni fa ban san shi ba ma.
A'a, kana nufin ka manta ƙaura a Dahama wanda kuka yi faɗa jeji tare da shi?
Oh, kana nufin wai yana raye har yanzu? Ya manta abin da nemar a baya? Shi ne ma yake nema na?
In gaya ma, ka je ka neme shi. Iya can iya ta neman ka a gari.
To kar ka damu, ai ya san karo na shi ba daɗi. In Allah da za mu haɗu. Allah ya haɗa mu.
Allah ya buɗa.
Sa'a dai. Ta. Wato shi wannan bai manta ba ma kenan ko? To Allah ya haɗa. Sai an haɗa ai, sai an haɗa nan akan san na ƙwarai.
A mai gida, mai gida, da kanka. Da kanka. Kai, sannu. Yawwa. Sannu mai gida. Sannu mai gida.
Kai Malam Nura, yau fa sati 3 baka bani kuɗin balas ɗin nan ba. Don haka ka je ka kawo kuɗin balas ɗin nan sannan a zuba ma wani ruwa.
Wallahi oga, masu wa'anda muke kai ruwan ne. In mun je mun zuba musu ruwan sai su ce mu je mu dawo. Wallahi mai gida, ba kuɗi a jikina.
Kai Malam Nura, dakata, ka ma rena min wayo. Duk sati haka kake cewa. Don haka ka ajiye min kura ta ka tafi. Ba za ka ƙara ɗiban ruwa a gun nan ba.
Dan Allah dan Annabi Alhaji, ai haƙuri.
Ka tahi kada in fusata.
Dan Allah dan Annabi.
Ka tahi tun kafin fusata.
Kenan Alhaji, na gode. Ba komai.
Hai. Wannan gwamnati, wannan gwamnati, a ce mu din ma ba ta bar mu ba saboda Allah wannan abu rana tsaka haka. Hai. Hai. Ni nake jin abin da nake ji wallahi a can. Ai wannan abu haka. Salamu alaikum abokina Malam Nazifi. Maza ka zo na gidana na bayan gari, maza da Allah zo yanzu. To da Allah kar ka wuce minti 10, maza akwai matsala ne. Muka yanzu yanzu nan. Ba damu, da Allah ka zo yanzu. Ina nan ina jiran ka. Ah.
Inna
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu haka Alhaji Sani zai mun cin mutunci. Wannan Alhaji Sani ni dama ina ganin hancinsa da idanunsa na san ba dan mutunci ba ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi abin mai dan kunna kawo. Wala haula wala quwwata illa billahi alil azim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalle Alhaji Sani, Alhaji Sani mutum. Ani tun da naga Alhaji Sani dan gohin nan nasa in na san an sa dan jaki a baro. Wala na san mugu ne. Yanzu ga ya raba ni da dan wannan baran da nake samu. Nan nake zuwa kan kwana gurin dan mati mai bulangu. In ya da zango in ci bulangu, amma yanzu kaga da daga biredi nake ta kokawa. Dan da ya ƙwace baran nan na ga bala'i. Alatu layi. Yanzu ikon Allah, rabona da in ci gayan biredin nan tun yau. Ai dole in tafi gurin Siraji FKD. Ina ba zan jure wannan talaucin ba. Ai tun da Allah Sani ya cuce ni, wal Allah gurin Siraji FKD zan tafi.
Wa alaikum salam. Allah jibi. Na gajiya. A tsaya mana, tsaya, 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 ka tsaya mana, tunda ka kira kai akwai abu nan ko kuje da ka zauna, da ko ka zauna. A ko muna jin da abin da wannan abu da aka samu a cikin kai kuma kana abu ne ba ka ce ku ne ke barka ta zufa ma da zibi.
Gani honorable. Lafiya kake nema naka da gaggawa kuwa?
Ina zuwa tukun malam. Lafiya da sauƙi ma Nazifi. Yau baka saurari rediyo ba da safe?
A'a, ban saurari rediyo ba, honorable. Me yake faruwa?
Ai matsalar ku kenan, ku ya kamata ku dinga sauraron rediyo sakamakon kuna jin abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan. Irin ka daina kallon nan ma Nazifi, ka tsaya in gaya ma uzuri na da ke jin sosai. Yau saura kwana 10 a canja mana kuɗaɗe. Dalilin da yasa na fito da wannan kuɗaɗen kenan. Yanzu ya za a yi?
Kai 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 kai. Yallaɓai. Yanzu wannan duk kuɗaɗe ne? Jar kuwa. To ai tun da nake mun taɓa ganin kuɗaɗe ne yawan wannan ba.
Kai banda abunka nan me ka gani? Kuɗi ai suna can gidana da gidan gona na. Nan na tara su niki-niki. Kai bar ma an gaya ma abin da baka sani ba. Hatta katifa ta kuɗi ne a ƙarƙashin ta nake kwanciya a kai.
Kai honorable. A hakan kake so sai ka ƙara komawa kan kujerarka ta mulki bayan wanda ka tara kuɗaɗen da daga nan har ƙarshen rayuwarka ba za su ƙare ba?
Malam Nazifi kenan. To ai kai baka san meye mulki ba. Ai shi mulki ko na gidanka ne daɗi gare shi. Lantana wannan sai dai ka sa biro ka rubuta adadin abin da kake so. Kuma daɗe da ƙara idan kana kan mulki babu mutumin da zai taka ka ko ya ɗaga ma yatsa ya ce wai zai yi wani abu a kanka.
To honorable, sai a ɗiba a raba wa talakawa tun da dama nasu ne. Gashi ma kuɗin har ya fara fumfuna.
To ai dole ya fara fumfuna. Ni kaina ban san adadin shekarun su nawa ba. Yanzu ina Malam Nazifi. Yanzu wannan kuɗaɗe da kake gani ka ɗauke su ka kai su banki. Saboda ni na ɗauke su na kai su hukumar sa ido za su iya kama ni. Kuma an ka tashi ka sa su a kawun Malam Tanimu mai kanti. Eh, ga wannan a tafi da yi banki a kai su can. Yau ba hankali, ba hankali Malam Nazifi, ba hankali. Ka bi ta maza ka ba hankali Malam Nazifi. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye Malam Nazifi. A ba hankali, a ba hankali. Ka bi ta ƙofar kudu. Yawwa, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Hai, haba. Mu ya zami da wannan?
Wato Allah da ikonsa, dama gidanka na hara yanzu yanzu. Mai gari ne ya aiko ni, yana son ganin ka yanzu yanzu.
A to tun da kai ɗan aike ne Malam Bala, ai ka faɗa min abin da ya faru.
Ai abin da ya faru shine, ko kuma mai gari ya ce kan na gaya maka, in ka je ka ji da kunnenka.
Yau yaushe ka riƙe sirri. Lallai na yadda mai gari ya yi ma ƙwaƙƙwaran ka heji.
Oho dai, ni dai ban ce da kai komai ba. Ballantana ka je gari kana yaɗa ni kana cewa ni munafiki ne.
To shikenan, za mu haɗa fadar.
To shikenan.
Malam Bala, Allah ya nuna mana, Allah ya nuna mana saduwa.
Madalla.
Kiɗa duk ɗaya ne a cikin kiɗa ba ɗaya ba, da kiɗa noma da kowa ya yi. Ana so ka zo, ana so ka tafi. Ka ji, ka ji.
Allah buɗa ne.
Ta ina sa'a take ne?
Nan take, oga.
Kun tabbata tana ta nan?
Nan ne, mai gida.
Tana ta nan?
Salamu alaikum, sunana Malam Ismaila, mai ba da maganin gargajiya. Muna ba da maganin gargajiya kamar game da mata waɗanda aljani ya hana su aure ko haihuwa, ko waɗanda mayu suka kama, ko wani sihiri, ko kuma a haifi yaro yana ƙanƙancewa, ko kamar ciwon ciki wanda ya shafi na ɓangaren aljanu, ko kamar ƙabar ciki ko sanyi, ko kuma kamar waɗanda ta kasance lalura ce dai an kasa gane meye makamata. To insha Allahu idan kuka tuntuɓe mu, in Allah da za ku sami biyan buƙata da izinin Allah. Game da kamar wayanda mayun suka kama, ya kasu kashi daban-daban. Wani ajiya ce, wani aljani za a ɗora masa, wani kuma kawai kurwa za a sa masa ya ringa ramewa, wani kuma in ya fita neman kuɗi ta kasance idan ya fita kuma sai lalura ta same, sai ya dawo gida sai ya samu sauƙi. Idan an yi an yi an kasa ganin warakar abin, insha Allah in aka tuntube mu, in Allah da ba mu ne masu yi ba, Allah ne mai yi, shi za mu gaya, shi ne mai amsa. Nan ma again, nan ma akwai kamar waɗanda za su samu ciki ya zube ko ya lalace, ko mace ta yi mafarkin iska, ko kuma ta yi mafarkin yaro ko ruwa ko mafarkin raƙumi. Wasu suna alaƙanta shi da kamar iska. To ana samun wannan iska tana iya haifar da wannan abu. Ana samun mayu suna iya goyawa da hakan domin su cutar da mutum. To insha Allahu ga duk wanda ya ji in yana da wata matsala game da irin wannan ko wani nasa, insha Allahu in aka tuntuɓe mu da izinin Allah za a samu. Masu neman mu za su iya zuwa Yaura gidan liman, ko kuma su je Kwanar Sumaila, rumfar Ɗan Ladiyo mai shayi, ko su tuntuɓe mu a nambar waya kamar haka.
Salamu alaikum. Allah ya taimaki fada. Allah ya taimaki fada. Bismillahir Rahmanir Rahim sa Allah. Allah ya taimaki fada.
Man Baushe.
A'a.
A mu gaisa, mu gaisa mana. Mu gaisa, mu gaisa, ai ni na yadda.
Ranka ya daɗe.
Ba komai, ai ni na yadda na san albarkar da take jikin ka. Lafiya lau. Ya jama'a, lafiya kalau. Ya jeji.
Alhamdulillah.
To masha Allah.
Ya girma.
Alhamdulillah.
Allah ya taimaki fada.
Sanda zuwa.
Allah ya taimaki fada.
Sanda zuwa. Wannan ta tabbatar mini ba kwa zaman lafiya da Malam Mamma. Gashi yanzu ni ka miƙo min hannu mun gaisa shi ka hana shi. Da safe muna ta neman ka, me ya faru ne ba a ganka ba?
Wallahi yarinyar wajena ce ta haɗu da wani banzan mai mashin yana tafiya. Ko birki babu a mahin ɗin nasa, haka izo ya buge min ita. Da ta zo da ƙarar kwana haka zai kashe min yata. Da kyar aka zaro ta a ƙasan mahin ɗin nan, ta yi dumu-dumu da ita.
To Man Baushe, ya jikin nata?
A jiki da sauƙi. Dan suna asibiti ma likita ya ce nan da kwana 3 za a sallamo su.
To Man Baushe, Allah ya sauke. Wannan bawan Allah ne ya kawo min ƙararka. To amma ga nan da bakinsa.
To ranka shi daɗe. Sarki mai adalci, na kawo ƙarar Malam Baushe ne sakamakon yana muguwar gaba da ni. Wanda ni a matsayina na musulmi na san gaba babu kyau, shine nake so ranka ya daɗe a tambaya mini shi.
Kwarai kuwa ya zama dole in yi gaba da shi tun da ya ce da ‘yata ‘yar cikin shege ce ba ‘yar halak ba ce. Alhalin ni ne ubanta, uwarta tana nan.
Kai malam, ka ji abu da wadda kake ƙara ya ce. To muna jiran ka, ka ba mu amsa. Ta yaya aka yi kasan ‘yarsa bata da uwa, ‘yar kwararo ce?
To ranka ya daɗe, ni dai ina gida aka zo aka same ni aka gaya min. Ni kuma a matsayina na wanda ɗana zai auri ‘yarsa, na kasa haƙuri, ni kuma na gaya masa.
Yanzu kai Mamman, yanzu da girmanka da hankalinka a zo a gaya maka maganar ba za ka tsaya ka yi bincike ba? Ka ɗau wani hukunci. To yanzu waye izo ya gaya maka wannan labarin?
A'a, ni ba kowa ne ya faɗa min wannan magana ba face Bala, ranka ya daɗe.
To kai ka ji Baushe ta inda zance ya fito. To yanzu ina Bala yake?
Balahi ne ya ce kana kira na, gashi kuma bai dawo ba har yanzu.
Haka ne ƙwarai. Yanzu Mamman da Baushe haƙuri za ku yi wannan shari'a sai Bala ya zo shi sannan sai a ƙarƙare ta. To ku tafi ku tafi, zan sa a kira ku in Bala ya dawo.
Ranka ya daɗe, girman kujerarka. Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara girma.
Mai lafiya.
Alabar sarki, kai ne sarki a gida kuma kai ne sarki a dawa. An buga da kai an barka, wuya mai sa kuya bayan sarka. Wuya a jejin gandu, kayi ta kayi ta rago, bushiya ba a mata wawa.
Yaro, za ga kwana 2 na ajiye kayan yaƙi na. Na ajiye ne ba don komai ba, saboda kawai yaƙi ya ƙare. To amma yanzu yaƙi ya dawo fa ɗanye jalab.
Oga sarki, menene ya faru haka? Ban gane zancen da kake ba.
Ka ga 'yan uwanka da masu aure da marasa aure, kowa ije iyo sallama.
Kai yara, yau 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 ɗin nan, iya wuya kuma in Allah yadda.
Za mu fita neman ƙaura a Dahama, sai mun sati 2 muna farautarsa.
Za mu fita farauta. Farautar nan kuma ba fa ta naman daji ba.
Hagan muka haɗu, wallahi sai an yi ba ta kashi a cikin mu, mai rabon ganin baɗi, wallahi tallahi shi zai gani.
Allah buɗa dai.
Na gode.
Allah buɗa mai gida.
Au sarki, wallahi daman na daɗe ban fasa ƙayin mutum ba.
Tun ba za mu fita. Mutumin nan kuma ba kowa ba ne, Baushe ne.
Allah bar mai gida.
Babu ka mai lafiya.
Ina so a cikin ku idan muka kama shi, Dukkaninku duk abin da kuke so a jikinsa kawai kowa iyanka.
Allah buɗa dai. Allah buɗa dai. Allah buɗa.
Wannan kawai bananza ce.
Allah bar mai gida.
Mu baza. Ai kaf garin nan babu wannan ya sai ija da ni in bar shi a raye.
Eh? Ƙaura ma? To na rantse da girman Allah, ƙaura da ni zai ja. To daga nesa wallahi zai fuskanci lahira. Wallahi daga nesa zai bakunci lahira in dai ni ne. Eh, kuna ji na? Tunda ba mu haɗu da wannan muke nema ba. Kawai ku sa ta, zan neme ku, za mu haɗu da shi a gaba.
Lafiya bai da bashi.
Allah sassaka guys.
Godiya masoya masu bibiyar mu a YouTube channel ina mai suna Siraji FKD. Ku ci gaba da mana subscribe, like, comment and share. Thank you.